Inda wata babbar kotu a jihar Legas ta yanke wani ɗan sanda Drambi Vandi hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun sa da laifin kashe wata lauya. A ranar 16 ga watan Janairu ne gwamnatin jihar Legas ta gurfanar da ɗan sanda a gaban kotu bisa laifin harbe matar mai ɗauke da juna biyu mai shekaru 41 kusa da ƙarƙashin gadar Aja a ranar 25 ga watan Disambar 2022. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da ci gaban rahoton.
Babbar kotun da ke a Lagos, babban birnin kasuwanci Najeriya, wacce ta yanke wa Drambi Vandi, mataimakin sufeton 'yan sanda, hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda kafin hukuncin hukumar 'yan sandan ƙasar ta dakatar da shi daga aiki, ta same shi da laifin kisan lauyar a Lagos, Mrs. Omobolanle Rohim. Kotu ta ce ta samu wanda ake tuhuma da laifi ɗaya na aikata kisan kai, inda ta jaddada masa gaba da gaba cewa za a rataye ka da igiya a wuya har sai ka mutu. Mai shari'a Ibrahim K. Harrison ta bayyana cewa masu gabatar da kara, gwamnatin jihar Lagos, sun tabbatar da tuhumar da ake yi wa mai laifin ba tare da samun tuntuɓe cikin hujjojin da suka gabatar ba. A ranar 16 ga watan Janairu ce gwamnatin jihar Lagos ta gurfanar da Vandi a gaban kotu bisa laifin harbe wata lauya mai juna biyu mai shekaru 41 a kusa da shingen bincike da ke ƙarƙashin gadar Aja a ranar 25 ga watan Disamba shekara ta 2022. Lauyan da ke kare wanda ake tuhuma ya bayar da hujjar cewa shari'ar da ake tuhumar wanda yake karewa ta ta'allaka ne akan jita-jita da kuma wasu hujjoji da ba su da ƙarfi da har za su zama dalilan ɗora masa hukuncin kisa. Shaidar da aka kafa a kotu ba ta taɓa wanke wanda ake tuhuma ba, kuma bai taɓa ambaton cewa harsashin ba daga bindigar wanda ke kare kansa ne ta fito ba. Hujjojin da shaidu na shida da na bakwai suka bayar kai tsaye sun sha rantsuwa akan wanda ake tuhuma, inda suka ja hankalin kotun zuwa ga shaidar kan yadda 'yar uwa da mijin marigayiyar suka riƙe wanda ake kara bayan harbi da bindigar. Kotu ta same shi da harba harsashen da gangan, wanda kuma ya samu matar mai juna biyu da ya zama ajalinta. Kawo yanzu abin da bai bayyana ba dai shine ko wanda aka yanke hukuncin zai ɗaukaka ƙara ko kuma zai rungumi ƙaddara da ta hau kansa. Wannan lokaci ne kawai zai nuna. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.